Yaƙin duniya na farko dai, wanda masana suka kira da Turanci Great War, wato babban yaƙi ko gagarumin yaƙi. Wani yaƙi ne wanda ya mamaye nahiyar Turai, kuma aka gwabza shi tsakanin manyan ƙasashe na wannan lokaci, musamman a nahiyar Turai da yankin Gabas ta Tsakiya da wani yanki na Asia da kuma yankin nahiyar Afirka ta Arewa. A wannan lokaci an gwabza yaƙi mummuna tsakanin manya-manyan ƙasashe, ko mu ce dauloli na wannan lokaci, irin su Birtaniya, Faransa da kuma irin su ƙasashe irin su Rasha da Daular Usmaniya ta Turkiya da manyan daulolin sarautu irin su Austria Hungary, wanda suka gwabza yaƙi mummuna. Kuma wannan yaƙi an yi shi na kusan shekara 4, tsakanin shekara ta 1914 zuwa 1918, wato 1914 zuwa 1918. A wannan lokaci an buga yaƙi mummuna, kuma wanda ya haifar da tsanani bayan yaƙin ga ƙasashe, musamman ƙasashen Turawa, wanda ya janyo rugujewar tattalin arzikinsu. Wasu ƙasashen ma ta dalilin wannan yaƙi suka rushe, kuma wasu ƙasashen suka maye gurbinsu. To idan muka duba asalin yaƙin, za mu ga a ƙarshen ƙarni na 19, wato 19th century, da kuma farkon ƙarni na 20, wato 20th century, yankin nahiyar Turai, wato Europe, ya shiga wani sabon zamani na sauye-sauyen siyasa da tattalin arziki, wanda manyan ƙasashe sun bunƙasa, an samu ƙarfin tattalin arziki, musamman ta harkar masana'antu, sakamakon juyin juya halin masana'antu da aka samu wanda ake kira da Industrial Revolution. Ƙasashen suna iya amfani da injina, suna samar da abubuwa na masana'antu, wanda ya janyo bunƙasar tattalin arzikin ƙasashe da dama a nahiyar Turai. A wannan lokaci kuma ƙasar Ingila, wato Birtaniya, da ƙasar Faransa su ne manyan ƙasashe da suka fi ƙarfi a nahiyar Turai. Ingila tana gaba, Faransa tana biye mata baya. Don haka ne ma suka zama ƙasashe wanda suka fi ƙarfin iko kuma suka fi ƙarfin yawan ƙasashen da suke yi wa mulkin mallaka a nahiyoyi daban-daban, musamman nahiyar Afirka da nahiyar Asia. To amma ana cikin wannan lokaci kuma sai wasu yankuna na Jamusawa suka haɗe guri guda suka samar da ƙasar Jamus, wato Germany, cikin shekara ta 1871. Kuma hakan ya faru ne a ƙarƙashin jagorancin wani ƙasaitaccen mutum masanin wato iya jagoranci, wato mulki. Ƙwararren mutum ne wanda yake da fasahar iya mulki, kuma ƙwararre ne a ɓangaren soja, yana da ilimin yaƙi da kuma sarrafa makamai da sauransu. So babban jagora ne, kuma wato ƙasaitaccen mutum ne wanda yake da kwarjini sosai. Wannan mutum ana kiransa Otto von Bismarck. Don haka kasancewarsa ya kafa ƙasar Germany kuma ya zama shugabanta, wato shugaban ƙasar Germany ɗin, sai zamana daidaiton ƙarfi a nahiyar Turai ya canza, domin kuwa ita Germany samuwarta ya zama babbar ƙasa, kuma ta zama ƙasa mai ƙarfin masana'antu da soja cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Don haka ta zama ƙasa ta uku wadda take mai ƙarfin tattalin arziki da ƙarfin soja da ƙarfin faɗa a ji. Har ma a wannan lokaci ita ma Germany ta bi sahun Ingila da Faransa wajen fita zuwa nahiyar Afirka da nahiyar Asia da nahiyar Amurka domin kafa yankunan mulkin mallaka, wato colonies. To wannan ya nuna cewar Jamus wuyanta ya yi ƙwari, kuma yanzu Faransa da Ingila, wato Birtaniya, sun samu kishiya kenan. Yanzu an samu ƙasashe uku manya masu ƙarfin faɗa aji da ƙarfin tattalin arziki a nahiyar Turai. To wannan kuma tashin da Jamus ta yi ya haifar da damuwa tsakanin tsofaffin ƙasashe masu iko, kamar yadda muka faɗa muku, na Birtaniya da Faransa. Yanzu suna ganin sun samu kishiya, don haka sai suka ƙara suma motsa wajen tanadar makamai da tanadar gyara tsarin sojansu da tattalin arzikinsu na shirin ko ta kwana, domin yanzu sun samu ƙarin kishiya. Don haka a wannan lokaci tsarin daidaita ƙarfi, wato balance of power, a nahiyar Turai ya zama shine ginshiƙin siyasar Turawa. Ƙasashe da dama suna ta ƙoƙari ganin ba a bar su a baya ba. Don haka ƙasashe da dama, ba iya wannan manyan guda uku ba ma, sai suka yi ta daidaita tsarin ƙarfin sojansu da tanadar makamai.
Da kuma ƙarfafa tattalin arzikinsu saboda ko ta kwana na yiwuwar me zai je ya zo. Saboda haka wannan ya janyo kuma aka fara ƙulla yarjejeniyoyi da ƙawance domin kare muradai. Don haka wasu ƙasashe, rukunin ƙasashe sai su haɗe kansu su ƙulla ƙawance, waɗannan rukunin sai su ƙulla ƙawance. Don haka Turai ta rabu kusan gida biyu: akwai wato 'yan dama, akwai 'yan hagu. Wasu rukunin ƙasashe sun yi dama, sun haɗe kansu, suna taimakon kansu, kuma wato wasu kuma sun yi hagu, suna taimakon kansu, wanda hakan ya janyo alaƙar gaba da kuma ƙiyayya tsakanin ƙasashen Turai da kuma yanayi na wanda zai iya bayuwa ga mummunan al'amari a nahiyar Turai, musamman abin da ya shafi yaƙi. Don haka ne a wannan yanayi ma ya zama wato a tubali wato na shimfiɗa ɓarkewar yaƙin duniya na farko, domin yanzu ƙasashen Turawa sun yi ƙarfi, manyansu da ƙananansu, kowanne ƙoƙari yake ya ga cewar ba a bar shi a baya ba, kuma kowa yana shirin makamai, shirin ƙarfafa tattalin arzikinsa da kuma murza gashin baki. To idan muka duba kuma abubuwan da suka haddasa yaƙin, sai mu dube su ɗaya bayan ɗaya. Na farko akwai abin da ake kira nationalism, kuma yana ɗaya daga cikin abin da ya janyo yaƙin duniya na farko, musamman wanda ya fara ɓarkewa a yankin nahiyar Turai. Wannan tsari ana kiransa da nationalism, wato kishin ƙasa. Waɗannan ƙasashe kowanne daga cikinsu sai 'yan ƙasarsu sai suka zama masu kishi, masu kuma kambama ƙasashensu da kuma faɗar cewar su fa ko yau ko gobe a shirye suke su ba da ransu domin kare ƙasashensu. Saboda haka 'yan ƙasashe daban-daban sai zama suna da ƙarfin kishin ƙasa har ya wuce hankali, har ma ana tsokanar faɗa tsakanin juna da juna. Kowa yana cika baki, kowa kuma yana faɗar maganganu na ban tsoro ga ɗan uwansa. Don haka wannan ya ba da damar yiwuwar ɓarkewar yaƙi tsakanin ƙasashen Turawa. Haka kuma akwai abin da muke kira da militarism, wato fifita ƙarfin soja. Shi ma kuma ya ƙara tsananta yanayin da nahiyar Turai ta samu kanta daidai da lokacin da yaƙin duniya na farko zai ɓarke, domin a wannan lokaci ƙasashe sun fara tara makamai da ƙarfafa rundunoninsu na soji, duk cikin shiri na kota kwana. Don haka ne aka samu gasar jiragen yaƙi na ruwa tsakanin Jamus da Birtaniya, wato Ingila, ta nuna yadda kowace ƙasa ke shirin yiwuwar yaƙi. Tsarin ƙawance kuma a nahiyar Turai, wato ƙasashen Turai maimakon su dunƙule su zama 'yan uwa gaba ɗaya, sai suka rabu gida biyu. Don haka shi ma ya ƙara dagula al'amura. A wannan lokaci an kafa tsarin wato ƙawance na Triple Alliance, wanda ya haɗa ƙasashe irin su Jamus, Austria Hungary, Italy, wato su ne manyan ƙasashe da suka jagoranci wannan haɗaka ta ƙawancen Triple Alliance, yayin da kuma Faransa, Rasha da Burtaniya su kuma suka kafa wato ƙawance da ake kira Triple Entente. Don haka wannan rarrabuwar kawuna ta sa duk wata ƙaramar rigima sai ta zama barazana ga nahiyar Turai baki ɗaya a wannan lokaci. Haka kuma akwai gasar neman yankuna na mulkin mallaka, wato colonies, kamar yadda muka faɗa muku, a yankunan Afirka da Asia. To hakan ya ƙara haifar da rashin jituwa tsakanin manyan ƙasashen Turai, domin a wannan lokaci kowanne ya Germany, Ingila, Faransa da sauran wasu daga ciki har Portugal da Spain da sauransu sun bazama wajen neman yankunan da za su yi wa mulkin mallaka a yankin nahiyar Afirka da na yankin nahiyar Asia. Don haka ne ma ya zama na suka dinga wato cece kuce da kallon juna da kuma yiwuwar ɓarkewar yaƙi tsakaninsu. Misali, a Afirka, in muka ɗauki ƙasarmu Najeriya, wato Turawan Ingila da Turawan Jamus da Turawan Faransa sun yi ja in ja wajen fitar da wato taswira da iyakoki da za su fitar, domin daga arewa ƙasar Faransa ta zamana ta kama yankin da ake kira ƙasar Nijar a yanzu. Ƙasar Ingila kuma ta ayyana yankin da ake kira Najeriya a yanzu daga kudu matsayin mallakinta. To daga kuma yankin gabas sai ya zama ne ƙasar Germany ta ayyana ƙasar Kamaru, wadda take ƙasar Kamaru a yanzu, a matsayin mallakinta. Don haka wajen fitar da wannan taswira na kowanne ga yankinsa ga iyakarsa, sai da ya janyo matsala sosai tsakaninsu, kuma kowace ƙasa ta ƙullaci kowace ƙasa, musamman a wannan lokaci. To amma kuma babban abin da ya janyo ɓarkewar yaƙin duniya na farko.
Wato duk waɗannan abubuwa sun haɗu sun haɗu, to ƙiris dama lamarin yake jira ya fashe domin yaƙin duniya na farko ya ɓarke. Don haka an samu kuma wannan lokaci, lokacin da a ƙarshe aka kashe wani wadda ake kira Archduke Franz Ferdinand a birnin Sarajevo ranar 28 ga watan Yunin shekara ta 1914. Kuma wannan ne ya zama abin da ya tayar da wutar rikicin yaƙin duniya na farko. Shi wannan Archduke Franz ɗin shi ne yarima mai jiran gado na masarautar ƙasar Austria-Hungary. To ya je wani wato yawo ko kuma yawon rangadi a yankin Sabiya, wadda ita ƙasa ce amma ƙarƙashin ikon Austria-Hungary. To ya je wannan rangadi, wani Basabiye ya yi amfani da bindiga ya harbe shi, kuma wannan ya janyo Austria-Hungary ta ayyana yaƙi akan Sabiyawa da niyyar cewa sai ta yi musu ramuwar gayya a kansu. Don haka kuma wasu ƙasashen Turawa su kuma suka ce za su kare wato Sabiya. Don haka shi kenan wannan ƙawance, kamar yadda muka faɗa muku, na Triple Entente da kuma Alliance suka rarrabu, suka kuma ja daga. Waɗannan suna goyon Austria-Hungary akan ta ɗauki fansa akan kashe mata yarima mai jiran gado, waɗannan kuma suna goyon bayan Sabiya wajen kare Sabiyawa da cewar babu wani mataki da aka isa a ɗauka a kansu. Don haka yaƙin duniya a wannan lokaci ya ɓarke, ƙasashen Turawa suka rabu biyu. To kuma abin da ya sa wannan yaƙi za ku ji muna cewa ƙasashen Turawa kuma, amma an ce yaƙin duniya na wato farko. To a wannan lokaci ƙasashen Turawa su ne duniyar, saboda Ingila tana mulkar wani mafi yawancin yanki na Afirka, Faransa ta ɗau wani kaso, haka Jamus, haka Italy. Saboda haka duk kusan yankunan duniya, Afirka da Asia, duk kusan suna ƙarƙashin ikon waɗannan ƙasashe ne. Don haka ne ma waɗannan yankunan suka afka su ma cikin rikicin yaƙin, ya bazu ya taɓa nahiyoyi daban-daban. To yadda aka gudanar da yaƙin kuma shine, bayan Austria-Hungary ta ayyana yaƙi akan Sabiyawa, to kuma tsarin ƙawance sai ya fara aiki nan take. Rasha sai ta mara wa Sabiyawa baya da cewar Austria-Hungary bata isa ta ɗau ramuwar gayya na kashe ɗanta da aka yi a Sabiya ba. Ita kuma Jamus sai ta goyi bayan Austria-Hungary akan cewar ya kamata ta je ta ɗau fansa. Sannan Faransa da Birtaniya suka shiga domin kare ƙawancensu da Rasha. Don haka cikin ɗan ƙanƙanin lokaci rikicin ya bazu zuwa sassa daban-daban na Turai da yankin Gabas ta Tsakiya da wani yanki na Asia da kuma wani yanki na wato arewacin Afirka. Saboda haka aka yi ta gwabza yaƙi kusan tsawon shekara 4, kuma daga ƙarshe wato ƙasashe na Triple Alliance, wato ɓangaren su Birtaniya da Faransa da Rasha, suka samu nasarar kai wato ƙawancen Triple Entente na su wato Germany da su Austria-Hungary ƙasa. Don haka a wannan lokaci aka samu ƙarshen yaƙin ya zo. Har dai ma a daidai ƙarshen yaƙin cikin shekara ta 1917, Amurka ta shiga cikin wannan yaƙi ƙarƙashin shugabanta Woodrow Wilson. Kuma shigar Amurka da sababbin sojoji da kayan aiki shine sauya yanayin yaƙin, har ta kai yaƙin ya ƙare, kuma wato ƙasashe wanda suke na su Jamus sun kwanta dama, an ci ƙarfinsu. Don haka ƙarshen yaƙin duniya na farko ya zo. To abin da ya faru kuma bayan yaƙin shine, bayan ƙarewar yaƙin an samu rattaba hannu kan yarjejeniyar da ake kira Versailles, wato Versailles Treaty, a shekara ta 1919, wadda a wannan lokaci aka yi wasu tsare-tsare na ƙarƙare yaƙin duniya na farkon, wadda a wannan ne ma aka ɗora wa Jamus alhakin haddasa yaƙin duniya na farko, tare da ɗora mata tarar kuɗi mai yawa da rage mata ƙarfin sojojinta da kuma sa mata takunkumai daban-daban, ciki har da wato karɓe mata yankunan da take wato yi musu mulkin mallaka a yankin Afirka da yankin Amurka da yankin Asia. To amma wannan kuma ya haifar da rashin jin daɗi da matsin tattalin arziki ga Jamus. Kuma a wannan lokaci dauloli huɗu ko ƙasashe irin su Jamus, Austria-Hungary, Rasha da daular Usmaniyya duk sun rushe bayan yaƙin. Don haka duk sun canza salo, sun koma wani yanayi na wata ƙasa, ba ƙasar da aka sani kafin yaƙin duniya na farkon ba. Wannan rushewa kuma ta haifar da kafuwar sabbin ƙasashe a Turai da Gabas ta Tsakiya. Kuma a wannan bayan yaƙin ne aka kafa Wato Majalisar Ɗinkin Duniya ta farko wadda ake kira League of Nations, domin hana sake ɓarkewar wani yaƙi a duniya. Sai dai rashin cikakken goyon baya daga manyan ƙasashe, musamman Amurka, ya sa ƙungiyar League of Nations bata cimma burinta ba. Haka kuma tattalin arzikin nahiyar Turai bayan yaƙin duniya na farko ya lalace ƙwarai, yayin da miliyoyin mutane suka mutu kuma wasu suka jikkata. Al'ummomi da dama sun shiga cikin baƙin ciki, talauci da rashin kwanciyar hankali a rayuwarsu. Tattalin arzikin nahiyar Turai da na sauran wasu ƙasashe a duniya ya taɓu sosai, ya durƙushe. Don haka a ƙarshe, sakamakon tsauraran sharuɗan zaman lafiya da rashin warware tushen rikice-rikice kuma, shi ne ya shimfiɗa tubalin ɓarkewar yaƙin duniya na biyu.